Yan barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wasu application guda 13 masu matuƙar amfani. Application na farko sunansa Voice. Voice gashi nan, at Voice. So wannan application ɗin amfaninsa idan kai downloading ɗinsa shine zai iya dinga karanta ma kowane irin rubutu, musamman na Turanci, ba tare da wani matsala ba. Ko ka kunna data ko baka kunna data ba, in dai kai kwafi ɗin rubutu na Turanci ko daga wani website ne ka sa a ciki, zai iya karanta ma kalma bayan kalma. So wannan shine application na farko. So idan muka shiga kuma application na gaba, Kurkaca. Shi wannan Kurkaca, shi kuma wannan application ɗin amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa, ka saita, ka sa email ɗinka, ka kunna kyamarar ka, to duk wanda ya ɗau wayarka ya sa password ɗin wayarka so uku ko so biyu, so zai turo ma da hotonsa da kuma inda yake, ko da ya ɗaukan ma waya. So wannan application ɗin zai taimaka ma wajen ka gano wanda ya ɗau wayar da kuma inda yake, ka je ka karɓo wayarka. Sai application na gaba, Capford. Shi wannan application ɗin amfaninsa shine idan kana da Bluetooth na Apple wanda ƙa'ida zai amfani da iPhone ne, to amma kana so ka amfani da shi a Android, to zai taimaka ma wajen ka samu kusan duk bayanan da kake so da shi. Sai application na gaba, TickTick. Shi wannan application ɗin TickTick zaka iya amfani da shi wajen saita yin abubuwa, ma'ana zai dinga tunatar da kai yau za ka yi kaza da kaza. Sai application na gaba, Productivity Launcher. Shi wannan application ɗin ina shiga, kuna gani ya canja min fuskar wayata. So yadda tsarin application ɗin yake shine gabaki ɗaya duk wani application da yake wayarka zai mai da su layi kamar haka, kamar yanayin contact. So amfaninsa shine idan ka shiga ka mai da wayarka Productivity Launcher, zai nuna ma kowane application tsawon lokacin da ka yi a cikinsa. Misali, kamar yadda kuke gani a nan, na shiga cikin Chrome, na yi amfani da ita na tsawon minti 7. So kun ga ta haka zan gane wani application ne ya fi ja min lokaci, so sai in amfani da wannan Productivity Launcher ɗin wajen rage amfani da shi ko kuma saita lokaci na. So wannan shine. Sai application na gaba, shi kuma Shelter. Wannan application ɗin da ake cewa Shelter, amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa ka sa a wayarka ta Android, zai raba wayar Android ɗinka zuwa gida biyu. Misali, gida na farko shine duk application ɗin da kake da shi, idan ka saita profile ɗinka zai zama ɗaya na aiki, ɗaya na personal. Ma'ana application ɗinka, idan misali kaddara kana da application kamar WhatsApp misali ko YouTube, zaka iya sa ya zama application guda biyu. Idan aka shiga ɗaya, za a ga duk bayananka, idan misali WhatsApp ne da chatting ɗin da kake na 'yan uwanka da waye. So zaka kuma iya amfani da na work, shi kuma idan aka shiga kawai a ga iya bayanan wata lamba ce daban da wani chatting daban. So shine amfanin Shelter. Sai wannan Zeno Radio. Ita kuma Zeno Radio amfaninta shine idan wayar ka, musamman manyan wayoyi da ba sa zuwa da radio, idan kai downloading ɗinsa ka kunna data ka, zaka iya saurara kowane gidan rediyo, ko dai na cikin gida, ma'ana na ƙasar da kake, ko kuma na ƙasashen waje, duk zaka iya saurara kowane rediyo da take duniya. Sai application na gaba wanda ake ce ma Lockwatch. Shi wannan Lockwatch ɗin amfaninsa shine idan kai downloading ɗinsa, shi ma kamar Kurkaca ne, shi ma zai ƙoƙari ne idan ka saita shi ka sa email ɗinka da bayananka, zai dinga turo ma hoto na wanda duk ya ɗau waya ka ya sa password fiye da su kamar uku ko so huɗu, sannan zai faɗa ma inda yake da sauransu. Ko da ma ɗaukar waya yayi ko ya sa ta, zai bayyana ma. Sai wannan Walkie Talkie. Shi kuma Walkie Talkie shi yana amfani ne kamar yadda kuka san yanayin over over ta 'yan sanda su, amma shi kamar zai taimaka ma idan kana da ɗan uwa ko kuma wani kana so ku waya da shi ko ku magana da shi lokaci zuwa lokaci. Kuma lokacin nan shi amfanin Kurkaca, idan kana in Walkie Talkie, afan Walkie Talkie, zaka yi amfani da shi ne kai magana ko da baka kusa da mutum, zai iya in ya shiga zai ga bayanan ka, shi ma ya baka amsa. Sai Google Authenticator. Shi wannan Google Authenticator zai baka amfani wanda na kewaye ɗin nan, zai baka dama ka ƙara wa duk wani account na social media ɗinka tsaro, wanda duk wani wanda ya ƙoƙarin shiga ya buɗe account ɗinka na social media ɗinka ba zai buɗe ba har sai yana da wannan application ɗin ya shiga ya ɗebo wasu lambobi wanda suke canja duk sakan 30 ya sa, sai sannan zai. Sai application na gaba wanda ake ce masa Snapseed. Wannan Snapseed ɗin application ne na Google wanda zai taimaka ma wajen ka sa hoton ka ya kyau sosai. Sai application na gaba, Lensa. Shi wannan Lensa ɗin application ne wanda zai matuƙar taimaka ma wajen gyara hoton ka ya kyau sosai, ya sa hoton ka ya dinga kyau sosai. Sai wannan application na ƙarshe shine na 13, shine Uptime. Shi wannan Uptime ɗin application ne wanda zai taimaka ma wajen ka iya sauraron littattafai da yawa, musamman wanda suke aka rubuta da yaren Turanci, a kullum a iya minti 15 za su karanta ma kowane littafi komai tsayinsa A ɗan takaitaccen lokaci kuma ka fahimci abin da yake ciki. So wannan shine application guda 13. Na farko at Voice, na biyu Google Authenticator, na uku Crocacha, na huɗu Capfort, na biyar TickTick, na shida Productivity Launcher, na bakwai Shelter, na takwas Zeno Radio, na tara Lockwatch, na 10 shine Walkie Talkie, na 11 Snapseed, sai na 12 Lensa, sai na 13 Uptime. Kar ku manta da subscribe da channel ɗina da liking bidiyon nan da share ɗinta. Na gode. Naku Abba 4K Tech, sai mun haɗa bidiyo na gaba.